تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Marmaro na ruwa, ƙoramai suna gudana a ƙarƙashinta. Allah kuma ya ce khalidan fiha, in an shiga za a dawama a ciki. Wannan shine bambanci tsakanin ni'imar duniya da ni'imar lahira. Ita ni'imar duniya ba khalidan fiha ba ce, ko ka ƙare ka batta ko ta ƙare ta bakka. Cikin ku dai dole ɗaya zai bar ɗaya. Eh? Ko dai da akwai kuɗi ka zo ka talauci. Yana faruwa ko ba faruwa? A baka da tsohon labari. Kullum da za an zauna ana taɗi ka ce kai ai na tuna lokacin da muka fantama, to lokacin harkoki na gudana, ai an yi kaza an yi kaza, duk Alhamis sai na je Lagos. Sai a barka da tsohon labari. Wani labari ma an ka bayar talakawa a lokacin tunda baka da sisi, sai su kalli juna sai su yi dariya. Wato ba su yadda ba, suna ganin ma ƙarya kake yi. Kaga nan gurin wato duniya ce ta ƙare ta me ta baka. Kisa in ka samu tsohon kansila ko tsohon ciyaman na local government, ka rinka shan labari iri-iri. To yanzu baya mulki, talauci ya mara assalamu alaikum. Na'am, an bar shi da memories wanda ba su da bambanci da ka kwanta kai bacci kai mafarki ka tashi, ko kuma kai ka ƙare ka barta. Duniyar gata tana nan amma kai ka ƙare. Ya za ka ƙare ka barta? Hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko, kana iya mutuwa ka barta. Da ka mutu dukiyarka baka da komai a ciki. Farin kyalle za a samu a saka a ciki, ko ba za a sai shadda ba, ko ana sai shadda sai a nemi farin malti don ya fi kowanne arha. Wai yanzu baka da gata, ba za ka tafi wa mutane da kuɗi lahira ba. A nan na ɗaya ka a ciki, a je a tona rami a nemi faskare a jera a kanka. Wasu wuraren da tukunya ake binnewa. Idan kasko ya kaɗan aka zo aka samu mata a gida, wata sabuwar randa aka kinkima, mata su ce wannan randar kuma ina za ka yi? A ce za a je ne kaskon da za a rufe Alhaji ya yi kaɗan, za a fasa wannan a ɓaɓɓantara a ƙara rufe shi. Su ce ayya, ga wata can wace ta riga ta mutu ta huje, wannan kan ai sabuwa ne tana da amfani. Waye duwala da kai ka sha ka tara kuɗin tukunya ma ta fi ƙarfinka. Kaga yanzu ka ƙare ka barta, amma tana nan ita. Ko tsufa, tsufa ma kare ya isa sa ka ƙare ka barta. In tsufa ya nausa ya nausa kai kamar shekara 120, bakinka a lokacin bai iya bambanta tsakanin zaƙi da ɗaci da tsami da bauri da gafi da hamami da tuƙuƙi da maƙaƙi, duk bakinka bai iya raba su. A takbir. Wani ɗan uwa ne yake so ya karɓi kalmar shahada. Na bismillah, ya so da shi. Yawa, tsaya daga nan. Kana so ka musulunta? To Allah ya sa wa musuluncinka albarka. Abinda ake cewa musulunci shine zaka bauta wa Allah shi kadai, baka hada shi da abokin tarayya ba. Sannan wannan bauta zaka yi ta ta hanyar karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine abin da ake cewa musulunci. Sannan in zaka shiga musulunci, kalma guda ɗaya zaka faɗa wacce ta ƙunshi wannan sako da na faɗa maka a harshen Hausa. Kana jin Hausa? Do you understand Hausa language?
Eh, ina ji.
Na'am, yana jin yaren Hausa. Na'am, ka ce ashhadu
Ashhadu
Allah ilaha
an la ilaha
illallahu wa ashhadu Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
illallah wa ashhadu Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Shikenan, ka zama musulmi kaman kowane musulmi a duniya. Yanzu abin da ya saura, haɗa ka da maluma waɗanda za su koya maka yadda za ka rinka bautawa Allah. Na'am, menene sunanka?
Eh, dama sunana Yohana.
Sunanka Yohana?
Eh.
Na'am, Yohana. Cikin sunayen musulunci wani suna kake so?
Ina so a kira ni ko Yahaya.
Na'am, dama Yohana, Yahaya duka abu guda ɗaya ne. Da yana Yohana, yanzu kuma ya koma me?
Yahya.
Yahaya. Ya Yahaya, khuzil kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya. Muna addu'a Allah ya sawa musuluncinka albarka. Saboda haka sai ku tafi da shi a ci gaba da bayyana masa abubuwan da ya kamata ya fara aikatawa. Idan mutum ya musulunta daidai irin wannan lokaci, to za a sa shi ya sallar azahar kuma za a sa shi ya sallar la'asar. Saboda haka maluma da suka shigo da shi, sai ku tafi da shi 'yan agaji domin a kwatanta masa me a gabansa. Na'am, wanka da kuma salloli da ya kamata ya yi. Allah ta'ala ya sa mu dace. To kaga in ka kai kamar shekara 120 a duniya, lokacin ko ba za ka ji daɗin duniyar ba. Ba ka iya bacci kan gado mai laushi, ga katon gado 6 by 7 da tiƙeƙiyar katifa, amma ba za ka iya kwana a kai ba. In ka kwana sai jinin ka ya daskare, da safe sai an sauko da kai. Sai dai ka shimfiɗa tabarma ka kwanta a ƙasa. Ba dama ka sha farfesun kaza sai ka tsure. Ka fi son a kawo ma koko. Eh? Da za a samu kyakkyawar budurwa a aura maka, ba ta da amfani a wajenka. Ƙara a samu wata tsohuwa wacce ta ƙware wajen kunu, kai ta fi ɗan dama-dama. Ga katon gida, ga standby generator, ba dama ka kunna AC, da ta hura ka sai ka kamu da mura, ka riga ka tsufa. Fanka da ta hura ka sai ka fara ciwon kai. Kai dai ga kanan ga kanan, useless and hopeless. To amma ita aljanna jin daɗin ta har abada ne, khalidan fiha. Allah ya ce wa zalikal fawzul azim. Wannan shine rabo mai girma. Allahumma ja'alna minal faizina fawzan azima. Sai Allah ya ce mai a gaba larama.
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Allah ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, duk wanda ya saba wa Allah sannan ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba ruwan Allah da kai malami ne ko kai jahili ne ko kai mai kuɗi ne ko kai talaka ne ko kai ɗan sarki ne ko ɗan talaka ko mai mulki, a ba ruwan Allah maɗaukin sarki. Duk matsayinka, a ka saba wa Allah, ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce duk wanda ya haka yudkhilhu naran, Allah zai shigar da shi cikin wuta. In ya shiga wutar kuma khalidan fiha, shi ma in ya shiga zai dawama. Sabanin azaba ta duniya, ita wahala ta duniya ita ma ba kamar ta lahira ba ce, ko ta ƙare ta bakka ko ka ƙare ka batta. A kana cikin talauci sai kai kuɗi, yanzu wahalar ta ƙare ta baka. Eh? Kana cikin ciwo sai ka samu lafiya, ciwon ya ƙare ya baka. Kana cikin damuwa sai damuwar ta warware, azabar ta ƙare ta barka. Ko kuma kai ka ƙare ka bata. Ciwo ya matsa maka lamba sai ka mutu, an gama ko ba gama ba? Zai ce shi dai har yanzu yana nan sai ya ga bayanka. Talauci ya matsa maka lamba sai ka mutu, talauci sai ce to har yanzu dai ina nan, ko dole ya haƙura sai inda dare mashi, sai dai tafiya nemi wani. Saboda kai kayi me ka ƙare ka bashi. To wannan shine bambanci tsakanin bala'in duniya da bala'in lahira. Allah ka sassauta mana. Sai Allah madaukin sarki ya ce walahu azabun muhin, a gare shi kuma akwai azaba wato ta wulakanci. Allah ka raba mu da azaba ta wulakanci. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم.
Fa in shahidu.
فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
A tarihin duniya ba a taɓa samun waɗanda suka ce zina abu ne mai kyau ba. Wannan ba a taɓa samu a tarihin duniya ba. Tun daga farkon duniya har zuwa yau sun yi ittifaki zina abu ne mara kyau. Da musulmi da arne duka sun yi da zina abu ne mara kyau. Shi yasa zaka je a ƙasashen turawa, ƙasashen arna, sai ka ji an ce wani minista ya yi resign. Dalili shine an same shi da laifin neman sakatariyarsa a ofis. Kenan su ba su ɗauki zina menene? Laifi ne. Larabawa tun zamanin jahiliya suna kyamar zina, mace ya ba ta zina sai dai baiwa. Duk duniya haka suka tafi. Hatta Yahudawa da sauransu duk sun ɗauki zina ba kyau. Sai dai su ɗan yi canje-canje, su ce in kai zina da ba Yahudiya ka yi laifi, in ba ba Yahudiya ba ce kuma ba matsala. Kenan dai asalin zina ta zama me? Ta zama laifi tunda ba a yi da kai da ba Yahudiya ba. Wasu su ce in kai da yaddata baka da laifi, kamar turawa. Eh? Inda amincewar ta kai, it is love. You just make love. That what they call it. Eh? Me suke kiransa? Love. Ta yi making love, ya yi making love. Dama haka suke, sun samu abu mummuna sai su samu suna mai daɗi su samu shi. Kaga dai zina ai mummuna abu ne, sai aka rada mata suna soyayya. Asalin soyayya kalma ce mai daɗi ko mara daɗi? To haka aikin su yake. Amma idan kai ba da amincewarsa ba, sai su ce ka aikata laifi, ya zama rape. Ya zama mai rape. Kenan dai dole sun yadda zina abu ne mara kyau. Inda ake samun saɓani shine idan kai zina amma hukunci ko kada amma hukunci. Nan ne inda aka samu saɓani. Hal azina jarimatun mustalzimatun lil hadd amla? Zina laifi ne da in kayi ya kamata amma punishment, amma ka horo, ko bai kamata ba? A nan ne duniya ta yi saɓani. Amma a wajen abun bai da kyau, duk duniya ta yi ittifaki zina ba ta da kyau. Shi yasa ko cikin turawa mazinaci mutumin banza ne a wajensu. An gane wannan? Allah ya sa mu dace. To musulunci da ya zo sai ya ɗauki zina laifi ne da za a ma uquba. Amma uquba sai bai kawo ta rana ɗaya ba, sai ya kawo ta step by step, sai kawo ta mataki mataki. Wannan ita ce ayar da aka fara saukarwa akan horon zina. Sai Allah ya ce wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum, waɗannan da suke zuwa wa alfasha daga cikin matanku. Wato domin laifi in ka aikata shi sai a ce ka je masa. Zina laifi ne, an kira shi da alfasha saboda mummunan aiki ne. Sai aka ce waɗanda ke zuwa wa alfasha, dan mafi yawa in za ka yi zina sai ka zartar za ka yi, ka yi ittifaki, ka amince a ranka, kuma ma sai ka tashi tsaye ka yi wani aiki kamin ka je ka yi zinar. Wataƙila sai ka bar anguwarku, ko in ka je ka same ta wataƙila sai ka mata surutu har da ya ƙarya ƙarya ka haɗa. Wataƙila sai ka bata kuɗi, wataƙila sai ka sha wuya ka nemi inda za a yi, sai dai ka ci baƙar wuya, dole dai kai sai ka zama ɗan wuta. Allah ka gafarta mana, Allah ka raba al'ummar mu da bala'in zina. To sai Allah maɗaukin sarki ya ce mata waɗanda suka zaike wa alfasha a cikinku daga matayenku, to fassashidu alaihinna arba'atan minkum, ku samu mutane guda huɗu daga cikinku ku kafa su a matsayin shaida. Kenan ba a zartarwa mazinaci da hukunci sai an samu shaida. Shaida ta mutane guda nawa? Sai an samu mutane guda huɗu sun ba da shaida. In mutum huɗu suka ba da shaida to laifi ya tabbata. Fa in shahidu, idan aka samu mutane guda huɗu suka ba da shaida, Sai Allah ya ce fa'amsikuhunna fil buyuti. Waɗannan mata ku tsare su a cikin gidaje, kar ku basu su ƙara fita. Daga nan sai a tsare su a ina? A tsare su a cikin gidaje. Allah ya ce hatta ya tawaffahunna al-mautu, har sai mutuwa ta ɗauke su. To daga nan sai a kafa mata doka, to tunda dai kika lalace kika zama mazinaciya har aka same ki da zina, to daga yau ba ƙara fita, ki zauna cikin gida. Za a kawo miki abinci, duk abin da yake so za a kawo miki, amma fita waje babu, har ran da mutuwa za ta ɗauke ki, in ji Allah. Sai Allah ya ce awai ja'ala Allahu lahunna sabila, ko kuma daga baya Allah ya samu wata hanya da zai sama musu. Malamai suka ce daga nan aka gano wannan ba zai zama final hukunci ba. Nan gaba duk yadda aka yi hukuncin za a yi me? Za a canja shi, domin an ce aw ya ja'ala Allahu lahunna sabila. Wannan yasa da aka saukar da aya ta suratul Nur, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khuzu anni, khuzu anni, khuzu anni, qad ja'ala Allahu lahunna sabila. Ku karɓi wannan hukunci daga wajena, ku karɓi wannan hukunci daga wajena. Yau haƙiƙa Allah ya sama musu wata hanyar ba waccan ba. Menene hanyar? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sayyibu bis-sayyibi, as-sayyibu bis-sayyibi, jaldu mi'atin wa tagribu am, wal bikru bil bikri, wal as-sayyibu bis-sayyibi, rajamun bil hijara, abannan jaldu mi'atin wa rajamun bil hijara, al bikru bil bikri, jaldu mi'atin wa tagribu am. Manzan Allah ya ce wanda yake da mata ya taba aure, ko da ya saki matar, da matar da ta taba aure ko da ba ta gidan mijin, in sun yi zina, to za a musu bulala 100 sannan a jefe su da dutse. Bulala nawa? 100. Bayan bulala 100 kuma sannan a yi me? Sannan a jefe su da dutse. Suka ce bulala 100 ta tabbata da me? Da ƙur'ani. Domin azzani to zani aka ce, ba a faɗi mai mata ko mara mata ba. To ko mai matan ne za a tabbatar da wannan azzani, to bulala 100 za a yi ta. Sannan ga sunna ta ƙara tabbatar da jefewa. Bayan gama bulala 100 kuma sai a fidda shi bakin gari, a samu tifa ta duwatsu a ajewa yara, a ce to ku ta aika mashi, a ta jifarsa sai ya mutu. Yanzu aka kama wani aka yi masa haka a cikin garin Yola na, akwai wanda zai ƙara? Ai dole kowa ya taka tsantsan. Idan kuma wanda bai taba aure ba ne, ita ma bata taba aure ba, to jaldu mi'atin, bulala 100. Bulala nawa? 100. Ta zuru ne dama, ko tsulu ko bundaki. Kun san akwai tsulu, akwai tazuru, akwai bundaki. Tsulu shine murahiki, sabuwar balaga. Eh? In ya balaga sosai sai zama me? Sai zama tazuru. To akwai sanda tazuru yakan riƙe, ga gemu, ga saje, ga dagaggen wando, ko bai taba aure ba. In an ce tazuru ya wuce tazuru, in an ce goro ko bai taba aure ya sake ba. To shi ake cewa bundaki, saboda shi ba rago ba, shi ba bijimi ba, kaga ya zama uda. To tunda dai ba su taba aure ba, duk wanda aka samu a cikin su me za a mashi? Eh? Bulala 100 wata gari am, sannan a kai shi prison shekara 1. Bayan bulala 100 a raba shi da garin. Kamar yin anan Yola yake, sai a yi Gombe da shi, a je can kurkukun Gombe a kai shi, a ce to ku aje mana wannan shekara 1. Yaya zina yayi? Aka ga abokinsa da ya taba yi amma ba a kama shi bai ce cap na tsallake rijiya ta baya ba, billahi lazi ba zan kara ba. Ko zai kara? Ba zai kara ba. Shi yasa Allah ya ce aw yaj'ala Allahu lahunna sabila. Sai malamai suka ce wato wannan aya kenan tana nuna ba a kulle mace a gida a ce ba za ta fita daga gida ba sai idan laifi ta aikata.
Sai idan laifi ta aikata. Amma matarka wacce ana zama lafiya ƙalau, to ana iya ba ta izini idan za ta fita daga gida za ta je ta wani abin da ke da amfani. Babanta ba lafiya, za ta je ta dubo shi. Na'am, mai gida sai ya duba, a nan yana iya bata mai, yana iya bata dama. Mahaifiyarta ba lafiya, yana iya bata dama. Wani abu ya sami iyayenta na farin ciki ko na bakin ciki ko 'yan uwansa ko 'yan uwanta, in ta nemi izini a wajensa shi zai iya bata dama ta kama hanya ta je. Fatawa ce ta zamanin jahiliya, wai mace fita uku take a duniya. Sai ka samu malamin turmi na tafsiri, sai ita mace fita uku kadai aka yadda ta yi. Fita ta farko daga cikin uwarta zuwa duniya, fita ta biyu daga gidan babanta zuwa ɗakin miji, fita ta uku daga gidan miji zuwa makabarta in ta mutu. Shi ke wa ya maka shi ke ba za ka ba. Wannan tatsuniya ce, shafa labari shi ne. Ya halatta in an samu uzurin da mace za ta je gida, ya halatta a bata dama ta je. Matar da ake kullewa a ce ba fita sai ta wacce ta aikata irin wannan laifi, nan ma a lokacin da ake aiki da me? Da ayar. Ina fata an fahimci wannan. Wannan shine darasi na gaba da ayar ke karantarwa. Sannan malamai suka ce ayar tana nuna mace ba ta fita daga gida sai da izinin mijinta. Sai da izinin wa? Mijinta. In za ki je anguwa to sai ki samu mai gida. Mai gida, eh, akwai ƙawata ta sallah ta haihu, 'yan tagwaye, ina so in je in mata barkatu in taya ta murna dan abin farin ciki ne, idan ka amince. Ya ce eh to gobe a gida zan yi ne, kuma kin san ba zan ji daɗin zaman gidan ba nan ba. Ta ce eh haka ne, amma ki bari in Allah ya kai mu jibi, ina jin zan tafi kasuwar Ngurore, kin ga ke sai ki je sai ki dawo kamin in dawo. Ta ce to babu matsala mai gida, na gode, Allah saka da alkhairi. In rana ta zo sai ta kama hanya ta yi me? Ta tafi, ba ta saba wa Allah ba. Duk da cewa matan suna da matsala, ba sa neman izini yanzu. Mafi yawan sai dai su baka labari just for your information. Kuna zaune ana taɗi ta ce na tuna kan na manta baban ɗan Asabe, gobe in Allah ya kai mu. Ba ka suke ba? Gobe in Allah ya kai mu sammako nake so in yi, in je in dubo ta sallah don ta haihu. Daga nan wuce wajen Larai, ka san tare muka yi wasan ƙasa, an ce ba ta da lafiya. To daga nan sai in wuce gidan su Hajiya Gwamma in ga nauya ta gidan na da ban ganta ba. In akwai lokaci to sai in bi ta gidan su ta Asubi. In ba yanzu wannan tana neman izini ne? Wannan me take yi? Wannan labarin program ɗinta take gaya maka. Wannan ai bai da bambanci da zuwa ce ranar ɗan Sokoto. Ɗan Sokoto zai tafi ce rani, aka ce yaushe za ka dawo? Ya ce to gani nan dai, in na tashi daga nan in aje zango a Kano, in ne kamar shekara 7 sai in ƙarisa Kaduna, in ne 9 sai in wuce Lakwaja, in ne kaza sai in wuce Bado, in ne kaza. Ya rinka lissa, aka ce haba ɗan Sokoto, sai lissafa shekaru kake, to mutuwa ba? Ya ce a ni ka biɗanta. Shi ba shi yake biɗanta ba, shi yanzu na faɗi program ɗin sai yake gaya maka. Ita ko mutuwa inda ta zo ta rutsa da shi to sai a dakata daga nan. Amma shi yanzu bai ne yana tsara program ɗinsa ne. To me bambanci wannan da program ɗin wannan mata? An gane ma'anar fa'amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-mautu aw yaj'ala Allahu lahunna sabila. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba laramma.
واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما.
Allah ya ce wallazani, waɗannan guda biyu da suka zai kewa alfasha, da mazinacin da mazinaciyar, minkum daga cikinku, Allah ya ce fa'azuhuma, to ku samu wani horo ku musu. A farkon musulunci ba a ƙayyade horon da za a yi wa mazinaci da mazinaciya ba, saboda ta'aziri ne, sai aka bar shi akan community ta dubi abin da ya dace ta musu.
Ina fata an gane wannan. Akwai wanda bulala ya kamata a mashi, sai an samo bulala dore na a ringa tsala masa yana ihu. Ko akwai wanda an kwaɗe shi da mari cikin taro ma ya isa. To in dattijo ne kamile mai mutunci, aka tara jama'a aka samu wani tsaya kwantare shi da mari sau ɗaya, ya wadatar ko bai wadatar ba? Ai zai ji a jikinsa lalle bai kyauta ba, da ya yi daidai da wannan wulakancin bai same shi ba. Wato gwargwadon abin da ake ga shi za a masa ya ji abin ya shiga jikinsa lalle bai kyauta ba, to sai a mashi. Abin yana babin me? Yana babin ta'aziri. Shine fa'azuhuma. Allah ya ce fa in taba wa aslaha, idan suka tuba suka dawo suka gyara, Allah ya ce to fa'aridu anhuma, to daga nan sai ku rabu da su, ba za a ci gaba da azabtar da su ba, ba za a ci gaba da cutar da su ba, ba za a ci gaba da wulaƙanta su ba, tunda sun tuba tuba mai kyau sun gyara. Allah ya ce fa'aridu anhuma, to sai ku kauda kai ga barin su. Saboda me? Sai Allah ya ce inna Allah, lalle Allah kana tawwabar rahima, ya kasance mai yawan karɓan tuba sannan mai jin kai. Allah ka karɓi tuban mu ka ji kanmu. Wato wannan sai ya zama yanzu shine hukunci da yake kan mazinata. Amma wannan mun ce kamin a saukar da aya da ke cikin wace sura? Da ke cikin suratul Nur. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba larama.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
Aya da ta gabata ta ambaci cewa idan suka tuba suka gyara za a ƙyale su ko? To ya ake tuba, ya sharuɗan tuban suke? Sai Allah madaukin sarki ya ce inna mattaubatu, abin sani kawai ita tuba alallahi a wajen Allah, lilladhina ya'maluna su'a bi jahalatin, wato tana ga waɗanda suka aikata mummuna abu amma suka aikata shi bi jahalatin da jahilci. Bi jahalatin a nan gurin jahilci a nan ba ana nufin jahilci rashin sani ba, bai san abin laifi ba ne, ba shi da jahilcin da ake magana a kansa ba. Shi musulunci yana ba da uzuri ga mutumin da ya aikata abu bai san abin laifi ba ne, matuƙar yana neman ilimi. Matuƙar yana me? Yana neman ilimi, iliminsa ne bai kai kan wannan ba, ba a zaune yake baya neman ilimi ba. Wanda yake zaune baya neman ilimi ban sani ba, ba hujja ce a wajensa a wajen Allah ba, Allah ba zai saurare shi akan wannan ba. Amma matuƙar neman ilimi yake sai aka samu abin da iliminsa bai kai ba, to Allah yakan ba mutum uzuri a nan. Bi jahala da ake nufi a nan gurin shine wato jahilci na wato rashin gama gane girman Allah, dan in ka san girman Allah ba za ka saba mashi ba. Na rashin gane hatsarin saba wa Allah maɗaukin sarki, in ka san hatsarin saba wa Allah maɗaukin sarki ba za ka saba mashi ba. Wannan ne yasa duk iliminka in za ka saba wa Allah kai jahilci ne, don akwai alamar baka gama sanin girman Allah ba. Da ka san girman Allah za ka saba mashi? Ba za ka saba mashi ba. Shi yasa za ga mutane da yawa Qur'ani Allah ya kira su da jahilai. Allah ya kira su da me? Da jahilai. Duk wanda zai taka dokar Allah, duk karatunsa duk iliminsa jahili ne, don ya nuna bai san girman Allah ba, bai san hatsarin lahira ba, bai san hatsarin wutar jahannama ba, bai san hatsarin sabawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Wannan yasa aka kira su da jahilai. Shi yasa za ku ga Annabi Nuhu alaihi salam sanda yawa Allah kan magana ɗansa bayan an nutsar da su, sai Allah maɗaukin sarki ce ya Nuhu innahu laysa min ahli.
قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Kun Ga nan gurin sai Allah ya ce wa Annabi Nuhu, ya Nuhu innahu laysa min ahli, wannan dan naka baya cikin iyalanka. Innahu amalun ghairu salih, lalle shi aiki ne mara kyau inji Allah. Ba ce ya aikata aiki mara kyau ba, eh? Lalle shi din karan kansa aiki ne mara kyau. Me yasa shi karan kansa aka ce masa aiki mara kyau? Saboda aiki shine mutum. Aiki shine me? Mutum. Shi yasa zaka ji an ce wane ba mutum ba ne. Me yasa aka ce ba mutum ba ne? Akwai aikin da yi, saboda wannan aikin aka dogara aka ce ba mutum ba ne. Zaka ji an ce wane mutum ne. Me yasa aka ce mutum ne? Tunda dama an san ba rago ba ne. Akwai wani aiki da ya sanadiyar wannan aikin aka ga ya cancanta a kira shi me? A kira shi mutum. Shi yasa aka ce innahu amalun ghairu salih. Sai Allah ya ce fala tasalni ma laysa laka bihi ilm. Ya kai Nuhu, kar ka tambaye abin da baka da ilimi akan shi. Allah ya ce inni a'izuka, lalle ni fa ina maka wa'azi, an takuna minal jahilin, kar ka zama cikin jahilai. Karka zama cikin me? Jahilai. Kenan duk wanda zai taka dokar da Allah madaukin sarki ya sa masa sai ya shiga cikin me? Sai ya shiga cikin jahilai. Ma'ana na masa warning ɗinsa, kar ka taka doka ta, dan in ka taka zaka fada cikin me? Jahili. Shi yasa mushriki Allah ya ce masa jahili. Qul a ghayra Allahi ta'muruni.
قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون.
Allah ya ce kul ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, afa ghayra Allahi ta'muruni a'budu, yanzu wani Allah kuke umurta ta in bauta masa, ayyuhal jahiluna, ya ku jahilai. Kenan duk mushriki menene? Duk tarin karatunsa. Shi yasa malamin bid'a wanda ya sha shirka ya koshi, duk girman rawaninsa, duk tsawon carbinsa, jahili ne. Kun gane wannan? Mazinaci Qur'ani ya ce mai jahili ko digirinsa 9. Qala rabbi sijnu ahabbu ilayya.
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه.
Wa illa tasrif.
وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
An yi wa Annabi Yusuf barazana ko ya dai zina da wannan mata ko kuma tamar shari'a kai shi kurkuku. Yanzu yana ganawa da Allah, ya ce rabbi ya Ubangiji, asijinu ahabbu ilayya, na fi son tafiya gidan kurkuku mimma ya da'una ni ilaihi, fiye da abin da matan nan ke nema na in zina da su. Da in zina ƙara in tafi prison. Kai da rashin hankali har kuɗi ka biya. Ya ce wa illa tasrif aini kai da hunna, ya Allah in baka kauda makircin wa'annan mata daga gare ni ba, asbu ilaihi na za su rinjaye ni ya Allah, dan ni mai rauni ne in karkata zuwa gare su. In na karkata zuwa gare su kuma wa akun minal jahilin, sai in zama cikin jahilai. In zama cikin zuwa kenan mazinata. Kenan duk mazinaci menene? Jahili ne. Dan luwaɗi ma jahili ne. Waludan izqala liqaumihi.
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون.
Na'am.
أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء.
To me matsayin su?
بل أنتم قوم تجهلون.
Annabi Lutu ya ce wa mutanensa, yanzu za ku rinka zai kewa alfasha kiri-kiri kuna gani kun san hatsarin da ke ciki. Yanzu za ku rinka ɗaukan sha'awar ku ku je ku biya ta ga maza, alhali ga mata da Allah ya halitta muku. In ban da sakarci ga mace kyakkyawa ka barta ka je ka nemi ƙato, jikinsa duk gashi yana wari, kafarsa kaman katako, hannunsa kaman azara, idansa jajawur kamar na zakara, kan matsiyaci kaman kodago. Ka rasa inda zaka biya buƙatar sha'awa sai nan. Ce bala antum qaumun tajhalun, ku dai jahilai ne. Kenan dan luwadi menene? Yan bangar siyasa masu tada hankalin mutane a cikin gari su ma jahilai ne. Wa ibadur Rahman allazina yamshuna.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Allah madaukin sarki ya ce wa ibadur rahman, bayan Allah mai rahama, allazina yamshuna alal ardi hauna, ko tafiye su a bayan ƙasa a natsa za ga suna yi. Wa idza kadabahumul jahiluna, in jahilai suka taso musu da fada, yan banga kenan, me za su ce? Qalu salama, sai su ce mu zaman lafiya muke nema. Ashe duk yan banga siyasa na masu tada hankalin jama'a cikin gari, ya shafa bula a fuska, riƙe adda, yana tsorata mutane, yana sai kayi, to kamin yayi kai kayi hauka. Kenan su ba menene? Jahilai ne. Duk yan disco nan jahilai ne, da yan Ray Parker, da yan Tupac, da yan Nelly, da Kelly, 50 Cent, Celine Dion, Ashanti, duk jahilai ne wayan. Wa idza sami'u lagawa a'radu anhu.
وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم. وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي
Tagil jahili. Qur'ani yayi ta lissafa su, suna nan barkatai. Kaga mutum da digiri uku amma jahili ne. Kaga mutum da masters jahili ne. Kaga barista yana daga allon kafaɗa ana learned gentleman kuma jahili ne, ba it's not learned, jahili ne inji Allah. Allah ka raba mu da fadawa cikin jahili. To ya amaluna su abi jahalatin, irin wannan jahilcin ake magana akan sa. An gane karatu? Sun mai tubu na min qarib, kuma sai aka yi sa'a, wato jirgin shedan da ya kwashe su ba a yi nisa ba, sai suka dawo cikin hankalinsu. Suka ce kai ba mu kyauta ba, duk gatan da Allah ya mun, duk ni'iman da Allah ya mun, kuma in zo in fada cikin wannan harka ta sabo. Kai Allah ka ji tausayi na ka gafarta mun, ya Allah na tuba ba zan ƙara ba. Shine sun mai tubuna, Allah ya ce fa ulaika yatubu Allahu alaihim.
من قريب.
To waɗannan su ne Allah yake karɓan tubansu. Sai Allah ya ce wa kana Allahu aliman hakima.
عليما حكيما.
Lalle Allah madaukin sarki ya kasance aliman masani ne, sannan hakima gwani ne. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba da ramma.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار.
To kai suka baro.
أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Allah madaukin sarki ya ce wa laysat tawbatu, ba tuba bace, lilladina ya'maluna sayyi'at, ga waɗannan masu aikata miyagun ayyuka. An mai wa'azi, ya ji wa'azi, amma ya tsaya yana ta yi. In an ce ka tuba shi, to shaidan ne a taya mu addu'a Allah ya ba mu ikon bari. Amma wa'azi ka gane gaskiya, waya taya ka addu'a Allah ya baka ikon bari. You are very stupid. Me ya saura maka bayan ka gane abin da Allah baya so ya hana? Me ya saura banda ka tuba ka daina? Ka san yaushe zaka mutu? Ba gane da mutane ke ta mutuwa cikin bala'i, mutum ya gama zina ya mutu, mutum ya gama luwaɗi da janabar luwaɗi a jikinsa ya mutu, mutum ya fashi da makami kan hanya ya accident ya mutu, mutum ya je ya kisan kai ya kan hanyar dawa ya mutu, mutum ya cire ba ya mutu. Yaushe kake zamanin kai deadline ɗinka? Barantana har ka ce wai to a hankali a hankali dai nan gaba. Shi yasa malam ya ce wala yahillu lahu an yu'akhkhira tauba wala yaqula hatta yahdiyani Allah fa innahu min alamati shiqa wal kizlan wa damsil basira. Shi bai halatta a gare ga mutum ya jinkirta tuba, ko bai halatta ya ce to muna nan dai sai Allah ya shirye da mu. Daga sanda gaskiya ta iso maka to Allah ya kawo ma shirya, an kai kake karɓa kai ka sani. Ka tsaya kana saba wa Allah, ka san ba kyau, amma kana cewa sai Allah ya shirye da kai. Malai ya ce wannan yana daga alamar dama can kai dan wuta ne. Tun sanda aka rubuta wa shaqiyun aw sa'idun ɗin nan, to kai shaqiyun aka sama. In dai ba shaqiyun aka sa maka ba, to ya za a yi ka san ba kyau amma wazi kuma kana magana to nan gaba dai za mu gani.
Ni ma abin nan yana damuna, ina so in bashi, na rasa yadda zan yi. Randa aka murƙusa ka a kabari zaka san da zaka maza ka je ka tuba. Wal fauru da gaggautawa. Wal kizlan, wannan yana daga alamar tabewa. Wa damsil basira, wannan yana daga alamar shafewar basira da toshewarta. In ba basira ka ta toshe ba, ana gaya maka abu babu kyau, Allah yana ka sani, ka tsaya kai ta wani kame kamin baka tuba, baka san sanda zaka tuba ba. An ce ma ana tuba cikin kabari ne? A ina ake tuba?
Duniya.
Wa ya san da zai mutu? Na taɓa gaya muku wani kwamishina da muka je muka yi wa'azi, mutum mai ƙoƙarin addini a Gombe, ana bashi kwamishina shikenan ya zama ƙwararren ma'aikacin gwamnati. Ka san ƙwararren ma'aikacin gwamnati ba ruwan shi da sallah. Abokinsa sai ya zo ya sanar da mu, da ni da wani ɗan uwa a nan Gombe, ana ce masa Malam Tahir. Ya ce to ga halin da ɗan uwan kuwa ne ya shiga ciki, ku je ku masa wa'azi. Muka ce tun da aka bashi kwamishina mu muna can ana ta harkar da'awa, ba mu san halin da yake ciki ba. Ya ce to ku je ku mar wa'azi. Muka je muka yi sallama a gidansa, ya fito. A Allah gafarta malam, ku shigo daga ciki lafiya, kwana biyu ba mu haɗu ba, me ke tafe da ku? Muka ce wa'azi. Ya ce wa'azi? Muka ce eh. Ya ce to to to. Ya shimfiɗa tabarma ya zauna. Muka ce karkai da Allah yana ƙara ɗaukaka ka, kai kuma kana lalacewa. Iya sanin da muka yi maka da kai mai ƙoƙarin addini ne, jam'i da kai ake, kaza da kai ake, kaza da kai ake. Yanzu ka zama kwamishina, ka zama bawan gwamnati, ba ruwanka da addini, ba ruwanka da sallah a masallaci. Muka bar wa'azi sai da ya kuka. Ya ce wallahi duk abin da kuka gaya mun gaskiya ne. Ya ce sai yanzu ma na tuno da wasu abubuwa da yawa. Ya ce da duk sanda na yi sallah asuba ba na kwanta, zan zauna al-ma'athurat na Hassanul Banna, wannan askar da ke ciki sai na karanta su. Ya ce wala tun da zama kwamishina aiki yayi yawa, muna duba project, muna menene menene, amma na muku alkawari da yadda Allah sai na gyara. Yana komawa shegari ya ba da kwangila aka yi renovating masallaci da ke ministry din shi, aka gyara masallacin. Da an kira sallah sai fito office. Kwamishina ya nufi office, permanent secretary zai zauna, director zai zauna, da deputy director, da DAF, da wani dan shan miya mai neman kwangila zai zauna, balle su ma sun je kunun bayan ludayi, duk kowa zai masallaci. Masallacin da ba a sahu ɗaya cikakke, masallacin cika yake har waje, saboda kwamishina a masallacin yake sallah. Ƙarshe in kana so ka ga kwamishina arha, je masallaci. An yi wannan ba da daɗewa ba, gwamna ya aike shi Abuja, ya ɗau mota ya kama hanya, sai dai aka dawo da gawar shi, ya accident ana ruwan sama akan hanya, Allah ya karɓi rayuwar shi. An samu gyara ko ba a samu gyara ba? Kenan babu wanda ya sai yaushe rayuwarsa za ta ƙare. Da sako ya iske ka, da'awa ta iske ka, amma wa'azi kaza ba ke walfaru da gaggautawa. Gode wa Allah da baka mutu ka shiga kabari ba kamin ka gane, sai ka samu daman gyarawa. An gane wannan? Shine walaysat tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'at hatta idza hadara ahaduhumul maut, har sai mutuwa ta zo za ta ɗauki ɗaya daga cikin su. Yanzu ya ga mutuwa, qala inni tubtu al'an, sai ce to yanzu kan zan tuba, na tuba yanzu. Ka tuba? Ba ta yi ba tubar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yaqbalu tawbata abdin ma lam yugargir. Allah yana karɓar tubar bawa matuƙar bai kai gargara ba. Yanzu sai da kaga mutuwa kirikiri, mala'ika mutuwa yayi on your marks ready, saura Allah ya bashi umarni ya ce go, sai lokacin da ka ce ka tuba. Mutanenmu daga nan arewa, mutum ya je Lagos ko Port Harcourt ko wani wuri cikin jihohin arnan nan ya rinka zina ba ji ba gani, ana mai wa'azi bai ji, sai kanjamau ta rutsa da shi, ta yi rugu-rugu da shi, ta niƙa shi, ya fara gudawa da 'yan ƙuraje-ƙuraje da ɗan tare-taren mutuwa, sai kuma a talallabo shi sai a dawo da shi ƙauyensu. Raban shi da ƙauyen shekara 15. Wai kuma yanzu ne kuma sai ka gan shi kuma da carbi ya langabe kai, alhamdulillah, Allah sa mu cika da imani. To muna addu'a Allah ya saka cika da imani, amma dai baka kyauta ba. Ko ya kyauta? Bai kyauta ba. Sai zaka mutu ka tuba, ita ce tubar Fir'auna.
Tubarwa Fir'auna irin wannan tubare hatta idza adraka hulgaraqu.
حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Me Allah ya ce mashi?
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Ya yi ɗan gari. To ya za a yi da shi?
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية.
Mutane ba su da hankali.
وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Allahu akbar. Fir'auna an gama tsiya ba iya shegen da bai ba. To yanzu ga ya tsakiyar teku za a nutsar da shi. Ya ga mutuwa zahirinta ga ta nan. To sai langabe kai shi ga mutumin kirki. Wai bari ya sauri kuma sai ya musulunta. Kai Fir'auna ba ƙaramin dan duniya ba ne. Wata duk wata shegantaka ta kare wajen Fir'auna. Wai yanzu tunda zai mutu kuma bari ya cika da imani. Kala sai ce amantu, na yi imani. Malamai suka ce nan ya musulunta sau ɗaya. Annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'il. Lalle ba abin bautawa da gaskiya sai Allah da bani Isra'ila suka imani da shi. Ya ƙara yin kalmar shahada ta zamanin su, ya musulunta sau biyu. Wa ana minal muslimina, ina cikin musulmai, ya musulunta sau uku. Sau nawa? Amma wannan musuluncin sau uku duk bai mashi amfani ba. Sai Allah ce al'ana, sai yanzu ne kuma zaka musulunta? Sai yanzu? Duk wa'azin da aka maka a baya, duk kewaya kewaye da aka yi duka kiyarda, sai yanzu? Wa qad asaita, bayan duk shegantaka da sabo ba irin wanda baka yi ba kablo a baya, wa kunta minal mufsidin, ka zama cikin masu banna, sai yanzu da aka rutsa da kai ƙurin kus tukuna sannan ka zo ka ce wai ka musulunta, kai ma kana cikin musulmai. Allah ce a too late to cry when the head is cut off. Shi yasa matasa kar ku yi wasa da rayuwarku, ku tsaya ku bi wa ku bi Allah. Mutane da dama su yi ta yawon duniya a yi ta shirme, sai ya ƙara rayuwa ana shegantaka, ba abin da ya tsinana a rayuwa na addini. Ga tsufa ya zo mashi bai da ko kwabo, kuma yanzu yana so ya mutunci, sai ya samu wani masallaci ya makale wai shine ladan. Duk da haka aka samu mana ladan nan da gaba ɗaya kiran sallah ba san yadda ake ba. Kai da ka ji shi kawai duk ya gama shegantakarsa can tsakanin Anasha da Ogomosho, duk can ya gama shegantakarsa. Duk ba sai ya gama wannan kuma wai sannan wai yanzu wai kuma shi kenan wai yanzu ya samu wani masallaci ya makale. Ka ji ana Allahu akbar. To bai yi karatu ba, kiran sallan bai sai yadda ake ba. Kuma yanzu yana so dole sai ya zama mutumin kirki. Akwai wani ladan a Katsina can kusan da su Allah rama sai fullahi, shi yana kiran sallah amma mamaki zai baka. A shahadu anna Muhammadan da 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 Rasulullah. Useless. An gane wannan? Allah ya ce to maganan tubanka Fir'auna ba karɓa ba, a nan za mu halakar da kai. Al yawma nunajjika bi badanika, yau za mu tseratar da kai amma gangan jikin kai kan mun shaƙe ka ka gama. Ita gangan jikin za mu fiddo da ita litakuna liman kalfaka aya, domin ka zama aya ga wayanda za su biyo daga baya su ga shegantakar da kai ga yadda muka yi maganin ka. Shi yasa wato da kaji amma wa'azi ka gaggauta tuba. An gane wannan yan uwa? Allah ya ce walal ladina yamutuna hum kuffar. Haka nan waɗanda suka mutu suna kafirai, su ma Allah baya karɓan tubansu. Da ka mutu kana kafiri an gama. Allah ka raba mu da mutuwa kan kafirci. Shi yasa kullum ake buƙatar istiqama, ka riƙe addini gamgam kai ta yi yadda mutuwa za ta sami ka kana aikin alheri.
Kar ka yadda yau kana yadda da Allah, gobe kana kokonto. Yau ka miƙe da talauci ya ɗan taɓa ka, kuma ka yi wajen malamin tsubu ka ce a sa mana hannu. Ana ba ku ne yan izala kun ce ba za a zo na mutu, ala gafarta malam, halin da aka shiga a ƙasar nan ai dole sai an sa hannu. Yau Allah ya ce tashi in taimake ka, to shine na tashi. To kaga bokan ne Allah ka, tunda yanzu shi ka je wajen shi ya taimake ka, ba wajen Allah ka je ba. Wallahi in kai wasa kana nan, kai baka zama muminin ƙwarai ba, kai baka zama mushriki ba, kai baka zama Ahlus sunna ba, kai ba dan bid'a ba, kai ga kanan sakare, baka nan baka can, baka da wata takamaiman alƙibla, har mutuwa ta zo ta murƙushe ka haka. Ba neman ilimin addini, kai ɗib, matarka ɗib, ƴaƴanka ɗib, an danna ka a kabari ɗib, duk an gama. Shine walal ladina yamutuna wa hum kuffar.
وهم كفار.
Sai Allah madaukin sarki ya ce ulaika, irin wayannan mutane masu waɗannan siffofi da aka ambata, Allah ya ce a atadina lahum azaban alima, mun tanada musu azaba mai raɗaɗi, in ji Allah madaukin sarki.
أعتدنا لهم عذابا أليما.
Allah ka raba mu da azaba mai raɗaɗi. Allah ka ba mu ikon tuba. Ya ku bayan Allah, mu gaggauta tuba, mu tuba zuwa ga Allah madaukin sarki. Allah ka karɓi tubar mu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.